Yanzu dai ana iya cewar saura ƙiris ɗan wasa Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya dawo fagen daga a cigaba da fafata wasanni da shi, saboda bayanan da suke fitowa daga sansanin Real Madrid kuma daga majiyoyi masu tushe sun tabbatar da cewar ɗan wasan ana sa ran cewar ƙarshen wannan wata na Satumba zai dawo fagen daga a cigaba da fafata wasanni tare da shi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kuma akwai shiri na musamman da mai horaswa Xabi Alonso ke da shi domin ganin cewar wannan ɗan wasa ya samu kansa a tawagar Real Madrid, ya kuma taka rawa kamar da ya taka kakarsa ta farko a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Real Madrid. Rahotannin sun bayyana cewar Real Madrid babu hanzari a cikin lissafinta, kuma babu kasada ko na minti guda a ciki. A shirye suke su lallaɓa ababe a hankali hankali domin ganin cewar ba hanzari wa Jude Bellingham ya dawo kuma an samu wata matsala a daidai lokacin da ya dawo fagen daga ya ci gaba da murza wasanni wa ƙungiyar ba. An bayyana cewar yanzu idan ya dawo babu maganar ya saka wani abu a kafaɗarsa yanzu. Babu ganin wannan abin da yake makala a kafaɗarsa domin ganin cewa ya kare wannan kafaɗa daga wato ciwo da yake ji na raunin, saboda an yi tiyata an riga an gyara kafaɗar, saka ƙwallo kawai za a fagen daga Bellingham ya ci gaba da taka rawar gani. Ka dangana shafin mu na YouTube Kurra TV, inda wannan shafi duk wani bayani kan Real Madrid da Jude Bellingham za ka same shi cikin kwanciyar hankali insha Allah.